Rahim. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya nuna min wannan rana mai ɗimbin tarihi gare mu. Abu na farko, ni zan yi alfahari da ku, ba ku ya kamata ku yi alfahari da ni ba. Domin babu rana guda da na taɓa wayewar gari ni mance da wannan makaranta ta mu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya sani kuna cikin raina kuma ina so in taimake ku da ikon Allah. Abu na farko, ina iya tunawa wata rana na kira malam. Ɗaya daga cikin shaidun da aka gare ni na ban mance da ku ko makaranta ba. Don Allah mu saurara. Sakatare. Na kira malam, ni ce malam kayi ritaya. Ga ya kuma Allah ya ba mu dama. Ina tuna malam, ka tuna ko? So insha Allah zan sa gwamnati ta ɗauke ka aiki. Na san mun yi wannan da shi ba a daɗe ba. So kuma in Allah ya so ya yarda, idan gwamnati ta da zauna da ƙafafunta za a yi wannan. Kafin wannan na san malam yana da matsalar abun hawa. So ranar Laraba za a bashi mashin. Mun yi magana da DJ Bello kwanan baya, na ce zan aiko mata da sako saboda na san Mustapha Allah ya mashi rasuwa kwanan baya. Amma abinda muka sani tun lokacin da ina cikin hada-hadar waƙa, ni mutum ne mai kwaramniya in ni nan ni can. Balle yanzu kuma nauyi ya ƙara hawa kaina. DJ Bello, ranar Laraba za a kai kuma ta da 50,000 insha Allah. Ban sani ba ko wannan ƙungiya tamu tana da account wanda ake amfani da shi. Idan tana da shi, ranar Laraba zan turo 200,000. Sai a aje don lalurar yau da gobe. Kamar yadda aka ce, ina da abubuwan yi da yawa. Duk lokacin da aka ga wanda ka buƙatar taimako sai a tsakura ciki a bashi. Kuma ba ni fatan kuɗin su ƙare ban sake sa wani abu ba insha Allah. Na san mafi yawancin mu nan muna da bambancin ra'ayoyin siyasa, wanda yake in lura ba ita ta haɗa mu nan ba. Akwai dalilai da yawa da suka sa ni bar wannan gari na Mafara, ina son shi, ni koma Gusau. Kuma yanayin ya sake dawowa, kuma zan baro Gusau in dawo Mafara da zama. A duk duniya, kamar yadda nake faɗi, babu inda nake so kamar Mafara. Da zai yiwu limamin Makka ya zan ɗan Mafara, da zan so. So saboda haka ina nan ina gida kuma zan dawo Mafara cikin ku insha Allah. Ina roƙon wata alfarma gare ku, kada mu ɗauki siyasa. Idan ni dawo na san zai yi wuya a ce lokaci-lokaci in samu halarta. Amma don Allah sadda nake da lokaci, ni buƙaci ku je gidana mu zauna ba tare da 'yan siyasa ba, ku 'yan ajin mu, don Allah a daure duk abin da mutum ka ji, don Allah a yi wannan zaman. Ina son ku sani wannan kujera wallahi ba ina zanne a kanta don duniya ba. Na san duk wanda Allah ka promotion ya man promotion. Mutumin da yake waƙa ana kallo ne kaskantacce, mutane suna kallo ne. Wani wuri ko aure ba ba ko so Allah ya maka promotion ya ce ka zo ya baka riƙon Mafara da anka kuma ka dawo ka waiwaye baya, to baka gode ma Allah ba. Ina iya tunawa na sha wahala sosai akan 'yan adawa, to ba zan so abin da aka yi mani ni in ma wani ba. Na sani kwanan baya ba gari da daɗewa ba, iyaka sati biyu, ɗan majalisa ta na jiha ya kai wasu ƙara 'yan APC akan kece poster. Kuma an yi duk juyin duniyar ga an tura delegate na ko'ina, ya ce wallahi sai sun gidan yari. Da kaina ni tai kotu ni ce a sake su. Saboda babu dalilin da zai sa Allah ya kai ka gaba ka dawo baya. Na sani na wahala kamar yadda kowa ya sani. Ina shan waɗi da haure na ni ce area commander an buge, kuma ko Allah ya isa ban ci ba wallahi. Allah ya kuma yi min wannan, kuma in dawo in duba baya ba kyauta ba. Bisa ga wannan, da ni da ku ɗaya nake, ban ɗauki kun yi ni ba, wannan jarabawa ce Allah ya sa ni zama wannan. So bi iznillahi ta'ala zan ɗauki shawarwari kamar yadda aka bani shawara insha Allah. Ina iya tunawa akwai ɓangaren ɗaukar shawara.
So da yawa kaka ganin mutum kawai mahaukaci, amma Allah ya hihita shi da ƙwaƙwalwa da taka. Wani mutum ne zai je Sokoto. Sosai yana cikin tafiya sai taya mota shi ta fashe, kuma shi kaɗai yake tafiya. So ya duba gaba, ya duba baya, babu wani mutum da ke iya taimakon shi. So saboda haka sai ya kwance taya shi kaɗai, yana jin tsoro. Da ya kwance taya, sai notuttukan sai ya aza su jikin bonnet. Saboda haka, saboda karauniya da jin tsoro, sai suka faɗa cikin injin. So su ba su kai ƙasa ba, kuma sun bar wurin da suke, kuma bai san ya zai yi ba. Yana cikin wannan damuwa sai ya kulle motar, ya ɗauki taya ya sa da sunan ya samu mota ya je gari mahi kusa don ya samo notuttukan ya ɗaura. Yana cikin wannan yanayi sai kawai daga baya ne ji an yi magana an ce, "Malam, jaye motar ka in wuce." Ko da ya diba sai ga wani ƙaton mahaukaci ɗauke da igiya da gatari. Sai ce, "To, don Allah ka yi haƙuri, ina cikin wani hali yanzu." Ya ce, "To ni gaskiya ƙa'ida gare ni, ni ban kwana, duk inda ni bi nan zan wuce. Saboda haka kuma hanyar ta ta yi daidai da inda motar ka take. Saboda haka gaskiya sai na wuce. Saboda haka ko ka jaye motar ka yanzu ko kuma duk wanda za a yi sai dai a yi." Mutumin ga ce, "To Allah ka taimake ni, wallahi ban san wanda zan yi ba. Saboda ka ji yanayin da nake ciki, wace ni ka ji notuttuka na sun faɗa cikin wuri kaza, saboda haka ban so nika in te gari can mahi kusa in sayo notuttuka in ɗaura in wuce. To kaga ban iya jaye ta." Sai mahaukaci ya ce, "Amma kai baka da hankali." Sai ya ce, "In bayan da kake mahaukaci, missa baka kwanci ke noti guda ga wagga taya, ka kwanci ke guda ga wagga, ka kwanci ke guda ga wagga, sai ka haɗa ma taya guda. Sai ka isa." Sai ya ce, "To, wato duk hankalina da daɗewa ni da ina mu'amala da mota, hankalina bai kawo wannan ba." Saboda haka sai ya buɗe mota, ya yi wa da mahaukacin ga ya ce. So normally duk wanda ya san mota za ta tai da taya da noti uku. Saboda haka ya kwakwance ya haɗa, yana kallon mahaukacin ga ta gilas har ya hau titi, sannan ya biya wuce. Da ya kai gari sai ya fakin ya ta kuka, ya ce, "Allah, na san cikin ilimin da ka ban, ka sanar da ni bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baka sake wani annabi, to mi ni ma alheri da zaka saka man da wahayi." Saboda haka ɗaukar shawara ya zama wajibi ga duk wani mutum da yake mulki ko ba ka mulki. Alhamdulillah, abubuwan da muke gudanarwa muna yin su ne bisa ga shawarwari. Babu wani mutum guda da ya taɓa ban shawara wallahi wanda bai yi amfani da ita ba. So bisa ga wannan, insha Allahu, shirye nake da tarurrukan mu waɗanda nake da lokaci da waɗanda ni zan kira mu haɗu, shirye nake insha Allahu bi iznillahi ta'ala in yi waɗannan. Game da alƙawali, gaskiya ne, ni tun daga lokacin da muka sa yanzu an gani, ba alfahari ne nake yi ba, duk wani abu da za a cewa an jira ni ba ni son shi. Na san na riƙe ƙungiyar mawaƙa shekara 8, mun yi mitin 313, ba a taɓa jira na ba, kullum sai dai in jira. So saboda haka insha Allahu bi iznillahi ta'ala shirye nake da in cika duk alƙawuran da ni ɗauka in Allah ya so ya yarda. Na san na akwai alƙawuran da ni ɗauka lokacin cika su bai yi ba, wasu kuma yanzu nake kan cikawa. Idan Allah ya kai mu sabuwar shekara, zan ba wannan ƙungiya mota. Abinda an makasudin ba da wannan mota, duk lokacin da za a je wani abu na gaugawa sai a yi selecting mutane. Tun na san ba zan ba da mota da kai kwashe mu ba, amma sai a zaɓi wasu daga ciki don su je su gudanar da wannan abu maimakon mu. Na gode kuma na gode ƙwarai, insha Allah. Allah ya saka mana.